Don wannan taron na 2003 ne ya kamata mu yi shi, amma saboda 'yan matsalolin da suka tasowa shi yasa ba mu iya yin shi ba sai zuwa yanzu. Don Allah muna ba da haƙuri. Wannan shine taronmu na farko tun da aka zaɓe mu mu tahiyar da ragamar wannan ƙungiya tamu mai albarka. Kiwon kaji ya fuskanci matsaloli masu dama tun daga 2020 zuwa yanzu. An dai fara da COVID-19 wanda aka ta lockdown, aka tafi da mu da kaji da kwai. Aka ƙare shi, aka zo kuma aka yi lockdown a Zamfara, wanda shi ma kwai da kaji suna cikin abin da aka haramta a yi hitar da su, a yi tahiya da su. Shi ma ya kawo mana matsala sosai. Sai kuma ba da daɗewa ba, Disamba 2023 ɗin nan, farkon abin nan aka yi cashless policy, wanda duk cikinsu ma shi ne ya ba kawo mana matsala, tun da ya kawo cunkushewa kaji da kwai, wanda ya sa farashin duka ya ƙasa. Muna cikin wannan al'amari kuma sai ga tsada abinci ya taso. To wannan al'amari ya yi sanadiyar rufe gonaki da yawa da kawo rashin aiki ga ma'aikatan gonaki da masu sana'a kaji da kwai da dai sauransu. So shi ne muka ga yanzu ya kamata mu kira wannan taron mu tattauna mu ga yadda za mu fuskanci wannan al'amari. To a ƙarshen Nuwamba babbar ƙungiyarmu ta ƙasa ta gayyace mu, ta shirya babban taro. Ita ma da yake abin ba wai Zamfara da abin yake ba, duk Najeriya ne. Ta shirya babban taro wanda aka kira Second National Poultry Summit, inda aka kira aka gayyato masu ruwa da tsaki dangane da kiwon kaji, aka tattauna, aka ga yadda za a bullo ma abin, da kuma ita ma gwamnati na wurin, kuma an duk an ba da koke-kokenmu da kuma kokon mu na a tallafa mana don mu dawo aiki. Don ba magana gaskiya, gonaki da yawa sun rufe, wayanda kenan kuma sun rage kaji. To akan haka ne muka ce to mu ma nan ya kamata mu zo mu sanar da ku abin da ake ciki, mu ga yadda za mu fuskanci wannan al'amari. To kamin mu zo nan mun dan fara tuntuɓa jami'an gwamnati da hukumomi masu alhaki da kiwon kaji. To kun san komi bai yiwuwa sai da akwai buƙatar kuɗi, sannan wasu abubuwan akwai buƙatar amincewa ku. Mu da kuka zaɓa mu wakilce ku mai ta yadda al'amarin ƙungiyar nan, ba mu iya yanke maku hukunci kan komi da komi. Akwai abubuwan da ke buƙatar amincewa ku. Shine makasudin wannan taro, don gaya maku abubuwan da muka tsatsara, mu tattauna akan waɗannan abubuwan, sannan ku ba da taku gudunmuwa mu samu matsaya don mu samu yadda za mu zartar da waɗannan al'amura. In dai kun ba mu amincewa ku ko kun ba da gudunmuwa ku aka yi matsaya, to mu ku ba mu da tafiyar da al'amura insha Allah. To amma kamar yadda na ce, mun san inda aka hito. Yanzu dai shi abin nan, bayan wannan tsada abin da aka yi kwana-kwanan nan ma, mun ga yadda abinci ya ta ƙara tsada, ya ta ƙara kullum, ba a sati nawa za a ga abinci ya ƙara tsada. To har yanzu dai muna cikin wannan matsalar.
To shine ya kamata kamin kuma ita gwamnati ta taimaka muna, mu ma ya kamata mu taimaka ma kanmu. Ya kamata mu ba da haɗin kai da mu masu kiwon da masu sana'o'in kaji, don sau da yawa za ka ga makiyayi ya kiwata kaza ko ya yi kwai, farashi ya yi ƙasa. To in fa ba a taimaka ma manomi yana samun farashi mai kyau, to kiwon nan barin shi za a yi. Saboda haka mu ma kanmu da kanmu sai mun haɗa kai da mu masu kiwon. Shi al'amarin kiwon kaji gaba ɗayan shi abu ne da ke gudana kan ilimi. In ba ilimin shi sai ka ta wahala, ka ta hasara. So dole akai akai akwai buƙatar mu rinka taruwa, muna ansa lecture, muna ƙara ilimi, muna wayan ma kanmu da kai, don kowa zai ce na yi kaza, ga abin da ya faru, ni ma kaza na yi, to daga nan kowa zai ƙaru. Saboda haka akwai buƙata akai akai mu rinka shirya tarurruka da ake ce ma seminar ko workshop. To duk waɗannan abubuwa da ake magana ba su yiwuwa sai da kuɗi na ta yadda ƙungiya. To ita kuma ƙungiyar nan ba inda take samun kuɗi sai daga wurin registration da annual dues. Saboda haka mu abin ga jami'an ƙungiyar EXCO mun naɗa wani kwamiti wanda muka sa ya duba muna hanyoyin da ƙungiya za ta iya samun kuɗin, don mu kawo muku, mu yi maku bayani, mu nemi amincewar ku ko shawara game da wannan. Na biyu, akwai kuma shi kan shi matsalar kiwon, za mu tattauna, za mu so mu tattauna, kowa ya faɗi mai akwai mai wata shawara ko wani bayani shi ma zai yi. Sai kuma akwai buƙatun mu yi wasu committees wayanda za su taimaka muna wurin tahiyar da al'amuranmu, kamar na harkar neman loan kenan, bashin noma in ta taso, harkar kasuwanci, harkar ba da shawarwari kan farashi da ya kamata a sai da kayayyaki. To irin wayannan duk za mu zo su ma mu tattauna kansu. Sai kuma akwai buƙatar a tantance duka gonakin da ke Zamfara ko kuma waɗanda suka zo suka yi rajista da mu. Yana cikin ƙa'ida babbar ƙungiya ta ƙasa cewa duk wanda ya zo rajista, to a tantance gonar shi, abin da ya ce yana da, aje a tabbata haka ne yana kiwon nan, sannan a bashi certificate cewa eh, wannan manomin kaji ne. Amma ba ana nufin wai sai kana da kaza dubbai ba, ko kaza 50 50 kake yi, kai ma makiyayi ne, kuma ana iya baka certificate akan wannan kiwon. So kada in ce za a yi rijista a tantance ku yi tsammanin sai manyan gonaki. A'a, ko mace ce mai ɗan abu ɗakin da take yi gehen gidanta, kaza 50 in ta yi ta sayar, ita ma tana iya zama mamba, kuma za a je a tantance ta, ta shiga cikin wannan tsari. Sannan su ma gwamnati, to haka muka abin nan. So shi ma wannan su ne abubuwan da za mu tattauna yanzu. To amma kamin in kammala wannan jawabin, zan so in jawo hankalinmu cewa mu fa kiwon nan mu ga yadda za mu rinka yi muna sa shi ya yi sauƙi a koda yaushe. Mu rinka duba wasu hanyoyi da ya kamata mu rage ma kiwon nan tsada. Kuma wannan duka zai ta'allaka ne akan abinci, abincin da muke ba kajin nan.
Saboda duk kazar da za ka kiwata, kashi 70% na kuɗin da za ka tafiyar da wannan kiwon yana wurin abinci. To ya kamata mu jihar nan naga kamar in ba manyan manoma ba, ba mai yin abinci. A wasu wurare za ka iske an buɗe wurin yin abinci wanda in ba ka son, kana da formula ka, kana son ka je ka yi, akwai wurin kasuwa da aka buɗe suna kiran shi toll milling. Akwai injimin niƙa da mixer da komi. Kana iya zuwa da kayanka duka. In kuma kana son ka sayi wurinsu, za ka je ka sayi wurinsu, a haɗa maka yawan da kake so, ka ɗauko ka dawo da shi gida. To nan ba mu da shi, ba ma ba mu da shi ba, ko kayayyakin haɗa abincin in za ka nema a nan Zamfara ba shagon da ke sai da kayan haɗa abinci. To shine nake son in jawo hankalin mutane da Allah a samu. Na san wasu sun taɓa buɗe toll milling abun nan a cikin kasuwa, amma dai yanzu kamar ba su nan. Sannan kuma kamar yadda na ce, har yanzu babu kayan haɗa abinci a Zamfara, ba shagon da ke sai da shi. Kuma masu sayar da abincin kaji da magunguna, ku ya kamata a ce kun shiga wannan al'amari, sai a shiga abin nan. Amma magana abinci da nake yi, ba ina magana mai yin broiler 50 ko 100 ba. Wannan ban baka shawarar ka tsaya wahalar yin abinci ba, ka ci gaba da sayan abincinka ya yi maka. Ina magana mai yin kaza 1000 zuwa sama ko masu producing point of lay. Kaga kamar wurin stage in grower stage akwai opportunity sosai ka iya milling abincinka kuma ba tare da an samu matsala ba. So da Allah ina fatar za mu duba waɗannan al'amura mu kuma ga an samu ci gaba yadda sauran wurare suke da ci gaba. In ka shiga Kaduna tun Zaria za samu za ka fara ganin toll mill ana ta ma abinci, kuma abun haka ya fara. Don na san mai hybrid feed daga toll milling ya fara. Kamin fara toll milling, abincin abubuwan haɗa kaji yake sayarwa, har ya zo ya fara toll milling, har ya zo ya fara yin feed. So da Allah mu ma a gaida za a fara yin wa'annan al'amura.
Ba wai 'yan kaji ke.
To ina ganin duka dai mun zo ƙarshen jawabin nawa kenan, amma kamin, ok, sorry da Allah, akwai
Kaga ba mai 'yan kaji.
abin nan na local governments
Sauni ganin nake dan sun dan so kwara biyu, kwara uku.
Da zones da muke da su. A ƙa'idance ya kamata a ce duk local government muna da wakilai. To amma yanzu halin da ƙungiyarmu take ciki, ba mu iya ɗaukan nauyin mu buɗe branch kowane local government. Amma da yanzu muna da zone huɗu, da Central Zone, da Ƙaura Zone, da Anka Zone, da Talatan Mafara Zone.
Mun matsa da shi zai ba da dama.
Amma in al'amura sun bunƙasa, mun ga mun samu isassun kuɗi na gudanar da kowace local government, to za mu zartar da wannan a kowace local government a samu akwai branch in Poultry Association of Nigeria. Ta kamin in rufe jawabi na, zan so in yi godiya ga waɗanda suka taimaka mana wurin samun nasarar wannan taro, kamar hukumar wannan makaranta da ta ara muna wannan hall kyauta mu yi wannan taron. Akwai kuma Ministry of Agriculture da Veterinary Medical Association ta Zamfara, wanda sun taimaka mana. Kun ga sun zo sun mana lecture su ma kyauta, sun wayar muna da kai. Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Sai kuma akwai Samu Agrovet Nigeria Limited, su ma sun ba mu gudunmawar kuɗi don mu ƙara wurin tafiyar da wannan taro. Akwai kuma AA Rashid General Enterprises, su ma sun ba mu gudunmawar kuɗi. To sai kuma abokan aiki na 'yan majalisar zartarwa ta wannan ƙungiya, su ma kowa ya ba da nashi gudunmawa, masu kuɗi, masu kaji, masu wane, duk an dai ba da gudunmawa da kuma ƙarfin jiki da lokaci wurin tafiyar da ƙungiya da kuma tafiyar da wannan taro. Sai ƙarshe, ba wai don shi ne ƙarshe ba, Injiniya Abu Magaji, wanda ya ƙoƙarta ƙwarai wurin ƙara haɓaka wannan ƙungiya tamu, kuma ya ba mu gudunmuwa sosai ta hanyar ba mu wurin taro